Gwamna Uba Sani ya yi wa fursunoni guda 110 afuwa a jihar Kaduna. Mutane 49 sun mutu sanadiyar nutsewar kwale-kwale a yankin tekun Yemen. Amurka za ta tura wa Ukraine ƙarin makamai masu linzami na Patriot. Muna kuma tafi da labarin wasanni. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Suna na Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin jin labaran duniya. Yau 12 ga watan Yunin shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Uba Sani ta bayar da umarnin a saki fursunoni guda 110 daga gidan yari da ke jihar. Wannan na zuwa ne a matsayin wani ɓangare na bikin ranar demokradiyya na wannan shekara da kuma murnar cika gwamnatin jihar shekara guda akan karagar mulki. Gwamnan, wanda shi da kansa ya ziyarci gidan gyaran halin a jihar Kaduna tare da lauyan kare haƙoƙin bil'adama Femi Falana SAN, ya bayyana buƙatar a yi gyare-gyare ga gidajen gyaran hali da ke jihar ta Kaduna. Ya ƙara da cewa matakin da ya ɗauka na sakin fursunoni 110 ya je daidai da ikon da yake da shi a ƙarƙashin tanadin sashe na 212 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. A nasa ɓangaren, Femi Falana ya yaba wa gwamnan jihar bisa yadda ya yi wa fursunonin afuwa. Ya kuma yi kira da manyan alƙalai a jihohin da su ba da umarni a ringa gudanar da binciken lokacin zuwa lokaci a ofisoshinsu da na 'yan sanda a jihohin don duba batun tsare mutane ba bisa ka'ida ba. Lauyan ya kuma yi kira ga gwamnonin jihohin ƙasar da su ba da fifiko wajen gyaran cibiyoyin gyaran hali da ke jihohinsu. Wani kwale-kwale da ke ɗauke da baƙin haure ya nutse a yankin tekun Yemen, inda mutane akalla 49 suka rasa rayukansu yayin da wasu 140 suka ɓace, a cewar hukumar kula da baƙi 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira IOM a ranar Talata. Hukumar ta bayyana cewa jirgin na ɗauke da 'yan Somaliya da 'yan ƙasar Habasha kusan guda 260 daga arewacin gabar tekun Somaliya, inda suka yi tafiya mai nisan kilomita 320 a yankin tekun Aden a lokacin da ya nutse a kudancin gabar tekun. An samu nasarar ceto mutane 71 kuma ana ci gaba da gudanar da bincike, a cewar hukumar. Ta kuma ƙara da cewa mata 31 da ƙananan yara shida na daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Tekun Yemen dai wata babbar hanya ce da bakin haure daga yankin gabashin Afirka ke bi a ƙoƙarinsu na isa ƙasashen yankin Gulf domin samun ayyukan yi. Duk da yaƙin basasar da aka kwashe kusan shekaru 10 ana yi a ƙasar Yemen, adadin bakin haure da ke isa yankin ya ninka har sau uku a shekarun baya-bayan nan, daga kimanin 27,000 a shekarar 2021 zuwa sama da 90,000 a bara, a cewar hukumar ta IOM a watan da ya gabata. Kimanin bakin haure 380,000 ne ke ƙasar Yemen a halin yanzu, a cewar hukumar. Don isa ƙasar Yemen, yawancin lokuta masu safarar mutane na kasadar ɗaukar bakin haure a cikin ƙananan jiragen ruwa da ke cike da jama'a su bi ta tekun Bahar Maliya ko tekun Aden. Cikin watan Afrilu, akalla mutane 62 ne suka mutu sakamakon kifewar jiragen ruwa guda biyu a gaɓar tekun Djibouti a lokacin da suke ƙoƙarin isa ƙasar ta Yemen. Hukumar ta IOM ta ce akalla mutane 1,860 ne suka rasa rayukansu ko kuma suka ɓace a kan hanyar, ciki har da wasu 480 da suka nutse cikin ruwa. Kife jirgin ruwan da ta faru a ranar Litinin wani abin tunatarwa ne game da buƙatar gaggawa ta yin aiki tare da ƙoƙarin magance ƙalubalen ƙaurar baƙi da kuma tabbatar da tsaro da kariyar baƙin haure akan hanyoyin da suke bi, cewar kakakin hukumar IOM, wato Muhammad Ali Abunijala. Rahotanni da ke fitowa daga yankin nahiyar Amurka na nuna cewa ƙasar Amurka za ta aika wa Ukraine makamai masu linzami na Patriot, a cewar wasu jami'an Amurka guda biyu a jiya Talata. Wannan na zuwa ne a wani mataki na mai da martani ga kiraye-kirayen da Kyiv ko kuma Ukraine ta yi na neman taimakon gaggawa wajen samun ƙarin na'urorin kariya ta sama yayin da ƙasar ke fama da hare-haren ƙasar Rasha a yankin Kharkiv. Wannan zai zama makami mai linzamin samfarin Patriot na biyu da Amurka ta baiwa Ukraine. Ko da yake ma'aikatar tsaron Pentagon ta tura makamai masu linzami da ba a bayyana adadinsu ba. Sauran ƙasashen ƙawancen Ukraine da suka hada da Jamus su ma sun sama wa Ukraine da na'urorin kariya ta sama da kuma alburusai. Jami'an na Amurka biyu sun yi magana ne bisa sharaɗin a sakaye sunayensu saboda ba a sanar da matakin ba. Jaridar New York Times ita ta fara ba da wannan rahoton wannan mataki da za a tura makamai.
Ƙarshen watan da ya gabata, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ne ya nemi ƙarin makamai masu linzami na Patriot daga Amurka, yana mai cewa makaman za su taimaka wa dakarunsa wajen kakkaɓo bama-bamai kusan 3,000 da Rasha ke harbawa cikin ƙasar duk wata.
To yanzu sai kuma labarin wasanni, inda za mu leƙa yadda ake fafatawa domin neman gurbin shiga kofin duniya, yayin da jiya aka fafata tsakanin South Sudan da kuma Sudan, inda ita Sudan ɗin ta lallasa South Sudan da ci 3-0, yayin da Rwanda ta samu Lesotho ta maka mata ci 1 mai ban haushi. Ita kuwa South Africa, wato Afirka ta Kudu, ta lallasa Zimbabwe da ci 3-1, yayin da Mauritius ta lallasa Eswatini da ci 2-1. Ita kuwa Cape Verde ta yi wa Libya ci 1 mai ban haushi, yayin da Angola da Cameroon suka tashi kunnen doki. Tanzania kuwa ta lallasa Zambia da ita ma da ci 1 mai ban haushi, yayin da Morocco ta zazzaga wa Congo ci 6-0. Ita kuwa Kenya da Ivory Coast sun tashi can jaras, wato 0-0, yayin da Gabon ta lallasa Gambia da ci 3-2. Ita kuwa Burundi ta samu Seychelles ta mata ci 3-1. Madagascar da Mali sun tashi can jaras, yayin da Chadi da Comoros suka tashi 2-0, inda Comoros ɗin ce ta yi nasara a wannan wasa. A wasannin sada zumunta kuma da ake bugawa a can yankin Turai da Asiya, za mu ga yadda Mongolia ta lallasa Cambodia da ci 2-1, yayin da Brunei ta yi wa Sri Lanka ci 1 mai ban haushi. Ita kuwa Azerbaijan ta samu Kazakhstan ta mata ci 3-2, yayin da Israel ta yi wa Belarus ci 4-0. Ita kuwa Latvia ita ma ta yi wa Faroe Islands ci 1 mai ban haushi, yayin da Lithuania da Estonia suka tashi kunnen doki. To sai dai Estonia ita ce ta yi nasara domin an tafi bugun daga kai sai mai tsaron gida. Ita kuwa Greece ta yi wa Malta ci 2-0, yayin da Moldova ta yi wa Ukraine galala har Ukraine ta mata ci 4-0. Ita ma Cyprus dai ta yi wa San Marino ci 4-1, yayin da Northern Ireland ta yi wa Andorra ci 2-0. Ita kuwa Portugal ta yi wa Ireland ci 3-0, inda ɗan wasa zakakuri ya yi wa ita Ireland ɗin ci biyu a wasa ɗaya, wato Cristiano Ronaldo, inda ya kai wani mataki na tarihi da ake cewa ya ci ƙwallo guda 130 wa ƙasarsa ta Portugal. Hakan na ba shi damar ƙara ci gaba da cin ƙwallaye a kariyarsa.
To jama'a, duka duka ƙarshen labaran kenan, to amma kafin na salama da ku ga Peter Kanin. Gwamna Uba Sani ya yi wa fursunoni guda 110 afuwa a jihar Kaduna. Mutane akalla guda 49 ne suka rasa rayukansu sanadiyar nutsewar kwale-kwale a yankin tekun Yemen. Amurka za ta aika wa Ukraine ƙarin makamai masu linzami samfurin Patriot. To jama'a, an nake muku sallama a madadin ni kaina Sabiu Abdullahi da sashen Hausa na TCR, sai wani lokacin.